Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaya Duniya daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar da shiri. A yau insha Allah za mu fara da jaridar Cameroon Tribune, inda shafinta ta rawaito ɗan takarar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya taro ɗimbin jama'a a gangamin yaƙin neman zaɓensa na farko a jiya Talata a garin Marwa. A jawabin da ya gabatar ba kawai ga al'ummar yankin Arewa mai nisa ba, har ma ga dukkan 'yan ƙasar Kamaru, Mr. Biya ya ƙudiri aniyar ci gaba da gina ƙasar Kamaru mai haɗin kai da wadata da demokradiyya. Ya yi kira ga 'yan ƙasar da su mara mishi baya. Sai kuma jaridar Aminiya a nata shafin ta rawaito a ba mu damar ɗaukar makamai don kare kanmu daga 'yan bindiga, cewar Sokotawa. Al'ummar ƙaramar hukumar Kebbe da ke jihar Sokoto sun roƙi gwamnati da ta ba su damar ɗaukar makamai domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga. Jaridar Mali Point a nata shafin ta rawaito man fetur na ƙara karanci, inda ake jira na tsawon watanni 3 a wasu tashoshi. A birnin Bamako, gidajen mai da dama na fama da ƙarancin man fetur, lamarin wanda tuni aka fara fuskanta a ranar Litinin ya yi muni sosai a ranar Talata 7 ga watan Oktoba. Masu ababen hawa dai a halin yanzu suna kokawa. Sai kuma jaridar Bamako a nata shafin ta rawaito shugaban majalisar rikon kwarya ta ƙasa NTC, Janar Malik Jawo, ya gabatar da jawabi a ranar 6 ga watan Oktoba yayin buɗe taron kasafin kuɗin Oktoba na 2025 a hukumance a cibiyar taron ƙasa da ƙasa ta Bamako. A cikin jawabin da ya yi mai ɗauke da faifan siyasa da 'yancin kai, ya yi Allah wadai da hannun da ƙasashen ƙetare ke yi a hare-haren ta'addanci da ke yawo da ke kawo baƙin ciki ga al'ummar yankin Sahel. Sai kuma jaridar Leadership Hausa a nata shafin ta rawaito 'yan Najeriya sama da miliyan 33 ne ke fama da matsananciyar yunwa, cewar Akpabio. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa sama da mutane miliyan 33 a Najeriya na fama da matsananciyar yunwa, inda ya buƙaci gaggawar ɗaukar mataki daga gwamnati. Jaridar TRT Hausa a nata shafin ta rawaito sojojin Sudan sun sake ƙwace muhimman wurare daga dakarun RSF a El Fasher. Wata sanarwa da rundunar sojin Sudan ta fitar ta ce dakarunta sun kai farmaki a wurare daban-daban da ke hannun mayaƙan RSF a El Fasher, inda suka sanya su yin asarar dakaru da kayayyakin aiki. Jaridar Hausa Bakwai a nata shafin ta rawaito an kwantar da tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad a asibiti cikin mawuyacin hali bayan da aka saka masa guba a birnin Moscow a Rasha. Jaridar DW Hausa a nata shafin ta rawaito cikar shekaru 2 da Hamas ta kai hari kan Isra'ila. Dubban mutane sun taru a kudancin Isra'ila don jimamin waɗanda suka rasa rayukansu yayin da ƙasar ta cika shekaru 2 tun bayan harin Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba. Jaridar RFI Hausa a nata shafin ta rawaito cewa Macron na ci gaba da shan matsin lamba daga 'yan adawa da tsaffin na hannun damansa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na ci gaba da shan matsin lamba daga jam'iyyun adawa har da wasu tsaffin na hannun damansa akan neman ko dai ya yi murabus ko kuma ya shirya zaɓen gaggawa na shugabancin ƙasar. Wannan lamari ya biyo bayan gazawar da firayim ministoci har guda biyar suka yi wajen kafa tsayayyar gwamnati a Faransar. Za mu karkare ne da jaridar Hausa Bakwai, inda shafin nata ta rawaito Qatar ta jaddada aniyarta na kama Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu har idan ya shiga ƙasar musulmi, duk da neman afuwan ƙasar da ya yi. To madalla Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, muna tare da Hadizatu Isa, insha Allah, kamar yadda kuka sani, 'yar jarida tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma. Tare da ita za mu yi filla-filla ga waɗannan labarun duniya da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Malama Hadiza, barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci, Abdulaziz Garba.
Insha Allah za mu fara jaridar Cameroon Tribune. A shafinta ta rubuto cewa ɗan takarar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya taro ɗimbin jama'a gangamin yaƙin neman zaɓensa na farko a jiya Talata a garin Marwa.
A jawabin da ya gabatar ba kawai ga al'ummar yankin Arewa Mai Nisa ba, har ma ga dukkan 'yan ƙasar Kamaru, Mr. Biya ya ƙudiri aniyar ci gaba da gina ƙasar Kamaru mai haɗin kai da wadata da demokradiyya. Ya yi kira ga 'yan ƙasar da su mara mishi baya. Hadizatu Isa, 'yan takara dai suna wato ci gaba da baje kolin su ko 'yan takarkari daban-daban a wasu sassa waɗanda dai suka ya fi cancanta, ya fi dacewa. To shugaba Mr. Biya, kamar yadda yake a koda yaushe, shi kam ya fi dama mayar da hankalin musamman Arewa Mai Nisa, ko in ce a garin Marwa, wanda kuma wannan wato ainihin gangamin da ya kai, ko in ce wannan yaƙin neman zaɓen da ya yi ko jawabi, domin ya gudanar jawabi kuma kika duba mintuna 25, wanda wasu yana sanya musu ayoyin tambaya, suna gani wato kamar abin mamaki ne a matsayin shi na yadda wasu suke kira suke gani kamar wato ya gaji, ba zai iya ci gaba da jagorantar wannan ƙasa ba. To wasu na gani kuma abin mamaki yadda aka yi ya jure tsawon wato ainihin mintuna 25 yana yin jawabi, yayin da wasu suke gani kamar wai magunguna ne da sauransu ya sa ya wato ainihin ya tsaya a wannan wato lokaci da yake jawabi a can wato birnin garin Marwa. Hadizatu, sai dai ka duba halin da ƙasar Jamhuriyar Kamaru ke ciki da kuma wato yadda 'yan takarkari suke ci gaba da nuna nasu bajinta da kuma baje koli a yaƙin neman zaɓe. Kuma kamar yadda muka sani, kwanaki 4 suka rage a gudanar da yaƙin neman zaɓe a nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Ya kike ganin wannan wato yaƙin neman zaɓe na farko na shugaba Mr. Biya? Idan ka duba ta yadda yake ɓoɓɓoyewa, wani lokacin ba jinsa sai dai a shafukan sada zumunta, a rubuce-rubuce da sauransu. Yau gashi ya bayyana, kuma ana kyautata zaton wala Allah ya iya yin tazarce a cikin wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru biyo bayan gudanar da zaɓen da za a yi a ranar Lahadi. Me za ki cewa kan wannan yaƙin neman zaɓen sa a garin Marwa a jiya?
To, dangane da yaƙin neman zaɓen da ya fara gudanarwa a wato birnin Marwa a jiya Talata, a gaskiya ya janyo cece-kuce, musamman ma ta ɓangaren 'yan adawa. Yanayin da wato aka ga fitowarsa, aka ga zuwarsa, jiki a sanyace, yanayin yawarsa, kuma mai shekaru 92 a ce yana matsayin mai jagorantar ƙasa guda, ka san cewa wannan aiki ne sosai. To wannan kuma ya kasance shekarun da ya kamata a ce mutum ya je ritaya, ya je ya huta, da shi da wato shugaban assembly na shugaban majalisa, Cavaye Djibril.
Cavaye.
Kaga yanayin da suka fito jiya, gaskiya bai yi wa mutane daɗi ba, musamman ma shi Cavaye a lokacin da yake jawabi har ƙwace masa, wato ƙwace masa micro aka yi a wannan wajen ɗin jiya. To ka gani cewa wato wannan yana nunin cewa a Jamhuriyar Kamaru an ƙayyade shekarun da mutum zai je ritaya, amma sai kaga cewa su masu ƙayyadewan ɗin ba su bin doka, saboda za ga cewa wannan shugaban majalisa akwai mutane da daman da ya kamata a ce an saka su a wannan matsayin ɗin. To amma ka gani cewa sai aka cire, aka hana, ba saka su a wannan, wato aka bar su har ila a wannan lokacin ɗin suna wannan matsayin ɗin, daga shi shugaban ƙasar har ya kai ga shi wato shugaban majalisa. To kaga cewa wannan yana nuni dai kamar dai ana mulkin kama karya a Jamhuriyar Kamaru.
Ba mutunta kuma
ƙa'idoji. Yawwa, ba mutunta demokradiyya da sauransu. To kaga cewa dole ne ya janyo cece-kuce ga 'yan adawa, saboda mutane da dama suna da ilimi, suna da wato damar da za su iya kasancewa a matsayin shugaban ƙasa. To amma an katse musu wannan damar ɗin, ba za su iya ba. An nuna mana cewa a Jamhuriyar Kamaru mutum ɗaya ne tal ya isa ya jagoranci wannan ƙasar ɗin, babu wanda zai iya jagoranta a wato a tunanin 'yan adawa kenan. Kuma kaga cewa a cikin jawabinsa da ya yi a wannan ziyarar da ya kai birnin Marwa, ya yi alkawari da dama, inda ya ce zai mayar da hankali akan yara ƙanana da mata, tare da baiwa matasa aikin yi waɗanda suke buƙata. To kaga mun san cewa Jamhuriyar Kamaru dai matasa da dama dai sun yi iya karatunsu, suna da takardunsu da sauransu. Rashin aikin yi shi yake kai su ga wato fita ƙasa domin tafiya nema a wasu ƙasashen makwabtai. To amma har ila yau dai ba a cika musu burukansu, sai dai a dinga ƙara musu alƙawura kan alƙawura. To kaga wannan dole ne ya sa ya sanya wato mazaunin Kamaru cikin damuwa, cikin matsanancin hali, musamman ma al'umman birnin Marwa, wanda a kowace shekara idan za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, za ga cewa ya karkata kai ta wannan ɓangaren ɗin, ya yi tattaki har ya zuwa can birnin Marwa. Baya zagaye duk jihohi 10 na Jamhuriyar Kamaru, ya fi mai da hankalin shi ne a wannan ɓangare ɗin. To inda a ce Kamar yadda ya fi mayar da hankali a wannan ɓangaren, inda a ce yana magance musu matsalolinsu, to kaga cewa wannan babu matsala.
A ko da yaushe yana ɗauki
A ko da yaushe, yauwa. To amma a ko da yaushe yana ɗaukar alƙawura, ko da yaushe kuma yana tafiya can, kuma sai kaga cewa daga ƙarshe baya cika musu alƙawura. Kaga kamar an ɗauke su kamar saniyar ware, kamar ba su da mutunci, ana wasa da hankalinsu. Saboda ya kamata a ce su ma su waye, su buɗe idanuwansu, su farfaɗo daga baccin da suke ciki domin ganin abin da yake faruwa. Yau nan ya zo ya yi yashi, ya ɗauki wato takarda, ya juya, ya kuma ya juya littafin, ya juya, ya juya shi, karantowa yake ta yi. Kamar yadda ya yi a shekara ta 2018, haka ya dinga karantowa. To kaga a yanzu ma haka ya karanto, kamar yadda aka ga ya juya baya tafiyarsa. To sai kaga cewa shi bayan shekaru 7 zai sake dawowa, zai sake waiwayowa wannan birnin na Marwa. Alƙawuran da ya ɗauka akan cewa zai mayar da hankali akan baiwa matasa aikin yi da mayar da hankali akan yara ƙanana da mata, ba zai duba ba. Ko da a ce zaka ga cewa zai ba da umarni a yi, shi babu ruwan shi, abu ɗaya ne a gaban shi, ya ba da umarni. To amma kaga cewa idan an aiwatar, laifinsa baya zuwa duba ya gani ko idan an aiwatar. To abin da yake ɓata rai ne kenan, inda ma aka zauna a wannan waje ɗin duk ƙura da waɗanda suka yi fareci na masa sannu da zuwa, za ga cewa duk ƙura ne mai tashi a wannan waje wanda bai kamata ba, wanda ya dace a ce idan ya lura shi ma ya yi magana domin a samu a gyara. To ka gani zuwan shi birnin Marwa ya nuna cewa yana nan, kamar yadda mutane suke faɗa cewa bai da lafiya kaza da kaza. Ya nuna cewa lafiyarsa ƙalau, yana iya karance-karance, yana iya gani, tun da yake ya karanta takardu kusan har sama da minti 20. To kaga da hankalinsa da lafiyarsa zai iya tafiya a wannan shekarun nasa da komai dai. To amma abu ɗaya ne muna buƙata dai, a magance matsaloli a Jamhuriyar Kamaru. Duk da cewa ana zaɓen shugaban ƙasa, in ma a yau shine zai ci gaba da kasancewa shugaban ƙasa, babu damuwa. To amma abu ɗaya ne kawai, a magance matsaloli, ba dai a zo a karanta mana alƙawura ba. In ma ba shi ba ne, in ma sauran 'yan takarar ne, da fatan cewa idan sun hau ba za su ci amana ba. To ka gani abin da muke buƙata Jamhuriyar Kamaru kenan, zaman lafiya da gaskiya. Saboda idan babu gaskiya, al'umma za ta ci gaba da kasancewa cikin tsaka mai wuya. Saboda a gaskiya idan ka duba mutane da dama a wannan lokacin ɗin na zaɓen shugaban ƙasa sun nuna gazawarsu, sun nuna gazawarsu matuƙa game da yanayin da ake mulki a Jamhuriyar Kamaru. Saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce a magance, akwai hanyoyi wanda ake fuskanta hatsaruka, mutane har ya kai ga suna rasa rayukansu. Kaga wannan ma abu ne mafi mahimmanci.
Uwa uba taɓarɓarewar tsaro.
Yauwa, ga taɓarɓarewar tsaro, za ga cewa a sashin renon Ingilishi da kuma sashin arewa mai nisa. To kaga a sashin arewa mai nisa da farko ya fa yayi ma jawabi akan ta'addancin da suke fuskanta matuƙa. Ya yi jawabi sosai dangane da yadda ake kashe musu 'yan uwa a can, suke mutuwa ba Ake garkuwa da su ba gaira ba dalili, suke mutuwa haka nan, su ba su ji ba, ba su gani ba, amma haka ake kashe su, suke rasa rayukansu.
da garkuwa.
Ta kaga inda ya yi musu jejeto, ya ɗauki wannan damar, domin a duk lokacin da abubuwa yake faruwa baya zuwa wannan wajen ne. To amma kaga a jiya nan inda ya ɗauki wannan damar, duk da ya musu jejeto da sauransu, kaga babu komai. Kamar da muka saurari Issa Tchiroma Bakary ya je sashin renon Ingilishi, kaga ya tambayi tuba game da abin da ya faru. To kaga cewa shi ma inda ya ɗauki wannan damar ɗin, duk da na yi musu wannan, to sai ya fi mai da hankalin shi akan yaƙin neman zaɓensa.
To la'alla wannan karo zai cika alkawari, domin an ga yadda yake zanta ko da shi gwamnan wannan yanki, Midjiyawa Bakari.
Idan ka duba za ga cewa shekaru 7 yake yi akan wa'adi, a wa'adinsa shekaru 7 yake. To yau yana da shekaru 92. To kenan a lokacin da zai aiwatar da wannan aikin ɗin a wasu shekaru, wannan yana mun riga mun san cewa ba shi zai aiwatar da waɗannan ayyukan ba, kuma ba zai iya ba idan har ya sake ƙaran wa'adi.
Ko a yanzu
sai dai muƙarrabansa ya ba da umarni kamar yadda ya saba tun yana da ƙarfinsa, ya ba da umarni su kuma su aiwatar. To za ga cewa ba za mu ba su laifi 100 bisa 100 shugaban ƙasa Paul Biya mai barin gado ba. Ba za a ba shi laifi 100 bisa 100 ba. Waɗanda za a fi ba ma wa laifi muƙarrabansa, waɗanda a gaskiya yake ba su aikin yi, yana fitar da kuɗi kamar yadda muka saurari labari daga makusantansa. Shugaban ƙasar Paul Biya ba shi da muko. Idan ana buƙatar kuɗi fitarwa yake, idan ana buƙata fitarwa yake. To kaga cewa muƙarrabansa, ko in ce ma'aikatansa, idan shi ya ba su umarnin aiwatar da ayyukan yi, za ga cewa ba su yi yadda aka ya dace, ba su yi. To su ne za ga cewa za a ɗauke su da laifi 100 bisa 100.
Cikin 100 za a ce suna da laifin 80, shi yana da sauran 20. To kaga cewa su ne a koda yaushe idan an ba da aiki ba su yi. To shi laifin shi tafiya duba wanda baya yi ne. Kaga wannan ne laifi. Inda a ce yau ya ba ma wani ministan sifiri aiki, bayan ya kammala in ya kawo mishi rahoto, to kaga cewa ai dole ne zai je lura, domin ya lura idan rahoton da aka kawo mishi ya yi daidai da aikin da aka yi. To amma baya lura, shi sa su ma suka gano cewa idan an ba su aikin, in suka ga dama su yi, in suka ga dama ba su yi ba. To kaga cewa shi sa a koda yaushe suke cikin wannan tafiyar din, wanda ya sa mutane suka gaza da yanayin mulkinsa, duba da yadda al'umma ba su gamsu ba. To kaga cewa wannan abin akwai danganta.
Idan kika duba lokacin da ya balle daga gwamnati, Issa Tchiroma Bakary, akwai shi ma nashi gangamin da ya tara, musamman arewa mai nisa. Kin ga ya yi kiraye-kiraye da yawa, shi ma ya bayyana cewa matasa da yawa suna da diploma, suna da takardu, ba sa samun aiki da sauransu. Wasu ma da dama daga cikin iyaye suna zuwa masallaci ne ma suna roƙon Allah, suna roƙon wato al'umma da samun musu wato aure da sauransu, abubuwa makamantansu. Kina ganin Issa Tchiroma, idan kika ga kamun ludayin sa halin yanzu, Azizatu Isa, kina ganin akwai alamun ka iya kai labari a wato wannan zaɓen da ake ƙoƙarin tinkara ranar Lahadi?
To za ga cewa Issa Tchiroma Bakary shi ma ya kasance ministan ayyuka, wanda ake korafin cewa bai kamata a ce ya yi magana akan yadda mutane suke fuskantar rashin samun aikin yi ba, domin shi ne yake da makulli wajen samar ma wato matasa, yawwa, matasa samun aikin yi. To kaga cewa a yanzu shi sa nake ce maka, kamar yadda ake faɗa, wato kamar yadda al'umma suke korafi, bayan shi da baki da zai magana akan rashin aikin yin matasa, saboda ya kasance ministan ayyuka a wannan lokacin din, me ya aiwatar? Aiki mutane nawa ya baimawa wannan aikin din? Babu. Ko da ya bayar ma ba za a ki ba, amma su nawa ne? Ba mu ga yanayin da ake fitowa ake kaza a matsayin shi na minista mai wannan matsayin din. To kaga shi ma a wani lokacin ba shi da baki na matsaya na magana a wannan ɓangaren din na rashin aikin yin matasa, saboda shi ne ministan ayyuka, sai dai idan ba ba shi dama ba, saboda duk aikin da suke suna yi ne a ƙarƙashin mai gidansu, sai dai idan ba ba shi dama ba, saboda cewa ba su dama ake yi kafin su aiwatar. To sai dai idan ba ba shi damar din ba. To amma a matsayinsa a wanda ya kasance ministan ayyuka a Jamhuriyar Kamaru, to kaga akwai wani lokacin da bai da hurumin da ya kawo wato wannan maganar din na cewa matasa, dubbunan matasa na nan ba su da aikin yi da sauransu. Kaga shi ma kanshi ana zaɓen sa ne kawai mutane sun yi, wato suna goya masa baya ne saboda suna buƙatar canji a Kamaru. Na farko, kamar yadda na faɗa, ya kasance ministan ayyuka, bai taɓuka abin da a zo a gani ba. Yawwa. Na biyu kuma ya kasance ɗaya daga cikin wato ɗan asalin arewa a Jamhuriyar Kamaru. Me ya ba da, wani gudunmawa ya bayar, ta gudunmawa ya bayar wajen ganin Yawwa, lokacin da yake da matsayi, wani gudunmawa ya bayar na ganin an magance matsalar da arewa take fuskanta?
lokacin da yake da matsayi?
Wace gudunmawa ya bayar? Kaga da shi da Bello Buba Maigari, wanda Bello Buba ma shi wanda ya fi jimawa ma a ɓangaren siyasa a Kamaru, tun zamanin farkon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo suka dinga hulɗa tare da shi har ya kai ga shugabancin Mr. Paul Biya har wannan lokacin ɗin. To kaga cewa akwai lokacin da su ma ba su da hurumin su fito su yi magana. Za ga cewa ana so a zaɓe su ne kawai domin ana buƙatar canji a ƙasa. Saboda gaskiya abin da ake ganin a arewa, bai kamata a ce akwai waɗannan manya guda biyu ba, amma kuma arewa da kuma arewa mai nisa suna fuskantar matsaloli kamar rashin aikin yi, matsalar ta'addanci, rashin makarantu, rashin hanyoyi da abubuwa da yawa da ya yi musu katutu a wannan ɓangaren ɗin. To amma kuma akwai manyan jigajigai guda biyu a gwamnatin wato Jamhuriyar Kamaru. Mu dai abin da za mu ya ci, Allah ya ba wa mai rabo sa'a, duk wanda zai hau kan wannan kujerar ɗin, da fatan cewa zai hau ne da kafar dama domin yin adalci, ba domin cin amana ba.
Za mu ci gaba da jaridar Aminiya. Nata shafin ta ce a ba mu damar ɗaukar makamai don kare kanmu daga 'yan bindiga, cewar Sakwatawa. Al'ummar ƙaramar hukumar Kebbe da ke jihar Sokoto sun roƙi gwamnati da ta ba su damar ɗaukar makamai domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga.
Jihar Sokoto, Hadizatu Isa, kamar yadda kowa da kowa suka sani, tana ɗaya daga cikin jihohin ko da suke fuskantar taɓarɓarewar tsaro. Kuma al'ummar wannan ƙaramar hukumar Kebbi, ko wani wato shugaba wannan wato ƙaramar hukuma inda ya bayyana da babban murya yake kira ga gwamnatin tarayya da ta ba su damar ta yadda za su mallaki ko su sayi makamai da kansu. Bayan sun mallaki makaman, za su rarrabar wa al'ummar wannan yanki domin kare kansu, abubuwa makamantansu. Ya bayyana dai hujjojinsa, ya ba da hujjoji kwarara, musamman yadda ya bayyana cewa halin yanzu wasu ma a masallatai suke kwana, kuma wasu sun sayar ma da kadarorinsu, ababe na more rayuwa da sauransu, wanda abu ne kusan wato yake kawo musu ci gaba a rayuwa da sauransu, ba don kuma domin inganta tsaro a wannan yanki, ko in ce wannan karamar hukuma ta Kebbi. Me zaki cewa kan wannan kira da ake ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ko in ce gwamnatin tarayya, ta yadda za ta taimaka, domin sun ga cewa ta gaza ne ta wannan ɓangare? A koda yaushe mutane sun gaji, yadda suka bayyana, mutane sun rasa rayukansu, wasu an sace su, wasu dai ga su nan dai ba su da muhalli da sauransu. Me kike ganin ya fi cancanta a yanzu gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar? Kina gani akwai yiwuwar za ta iya ta amsa, domin ba karo na farko ba ne, akwai yiwuwar ka iya ta amsa wannan kira na wato waɗannan ainihin 'yan jihar wannan ta Sokoto? Kina ganin zai yiwu ta amsa ko ba za ta iya amsawa ba, domin ganin cewa an samu sawaba ko kuma ƙarancin tsaro, ko in ce inganta tsaro a wannan wato jiha ta Sokoto? Me za ki iya bayyanawa kan wannan al'amari, kan wannan kiran da suke yi?
Gaskiya wannan abin tausayi ne, saboda in dai an kai har wannan matsayi, saboda gaskiya abin ya ci tura. Saboda kamar yadda muka sani, wannan jihar ta Sokoto ta kasance ɗaya daga cikin jihohi a arewacin Najeriya da suke fuskantar wato barazanar 'yan bindiga, wanda ya kai ga a gaskiya suna cikin wani hali da wato ba za ka iya ganewa ba, in dai har sun buƙaci a ba su bindigogi su ma su riƙe domin kare kansu.
Abin ya kai kololuwa.
Abin yawa, to za ga cewa wasu ma ba sai sun tambaya ba, idan abin ɗin gaskiya ya kai har wani matsayi, za ga cewa da kansu suke maye gurbin waɗannan sojojin ɗin wajen riƙe makamai saboda kare kansu da 'ya'yansu da danginsu dai duka. To amma a waɗannan sun yi adalci wajen buƙata ga gwamnatin tarayya. To ina ganin cewa sun yi hakan ɗin ne domin samar da mafita, domin ganin idan har gwamnati ta ga cewa har sun buƙaci da su riƙe makamai, to suna ganin cewa gwamnati za ta iya bakin ƙoƙari wajen ƙarfafa tsaro domin taimaka musu. Gaskiya matsalar ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a arewacin Najeriya, wanda ya kai ga suke ƙauracewa matsugunansu, suke wato rasa rayukansu sanadin wato hare-haren waɗannan masu tada zaune tsayen ɗin, wanda suka hana su sakat a wato muhallansu da sauransu. To kaga cewa wannan abin ɗin idan har ila yau yana ci gaba da ta'azzara, to kenan gaskiya gwamnatin tarayya ta gaza wajen magance matsalolin da suke fuskanta, musamman ma na ta'addanci. Bai kamata a ce har ila wannan lokacin ɗin a ce mutane suna fama da wannan matsalar ba, duba da cewa a yayin da ya rantsuwar kama aiki lokacin da ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kan gaba na yi wa al'ummar Najeriya alkawarin cewa idan har ya ɗare kan ragamar mulkin Najeriya, yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai magance kai tsaye. To amma abin mamaki a ce har ya kwashe shekaru 2, a ce har ila yau Bola Ahmed Tinubu ya kasa magance wannan matsalar. Kaga akwai matsalar taɓarɓarewar arziki, wato durƙushewar tattalin arziki a Najeriya, akwai kuma matsalar rashin tsaro, wanda su ne abubuwa guda biyu. Mun san akwai wasu matsaloli, amma waɗannan su ne abubuwa guda biyu wanda ya kamata a ce an fara magancewa. To amma kaga abin ya ci tura. A kwanakin bayan da aka samu Asadus Sunnah da ya zauna tattaunawa da waɗannan mutane 'yan ta'adda, har ya yi nasarar wato lallashin shi domin ya saki mutane da ya garkuwa da su, kuma kaga sai aka yi nasara. Amma wasu mutane suka dinga cewa malamai suna da haɗin baki da waɗannan 'yan ta'adda wajen haddasa fitina a ƙasa da sauransu. To ai yayi iya bakin ƙoƙarinsa, saboda idan har aka ga cewa gwamnati ba za ta iya ba, idan dai har akwai wata hanyar da za a bi domin a samu mafita, menene zai hana a bi wannan hanyar ɗin? Kuma idan aka bi wannan hanyar ɗin, za a samu nasara, saboda waɗannan mutane su ma sun gano cewa Suna da amfani, su ma mutane ne. Wannan aikin ɗin na tsaro idan aka koya musu, su ma za su iya yi. To me yasa su ma ba za su je su buƙaci, su nemi taimako a gurin gwamnati, su ma a ba su waɗannan bindigogi su riƙe ba? Duk da cewa sojojin ɗin su ma mutane ne, kuma sun gano cewa su kansu idan aka horas da su za su iya, aka ba su bindiga za su iya, saboda sun ga watakila sojojin ne sun yi karanci, shi sa ba za a iya kai musu inda suke ba. Ba dole su ma su buƙaci su riƙe waɗannan bindigogi ɗin ba, su ma su tsaya filin daga? To kaga cewa wannan ma mafita ce, saboda sun gano cewa har ila yau da an kasa kawo musu tsaro a wannan wajen ɗin. Domin idan ka duba, watakila ba tsakiyar birnin Sokoto ba ne zaka ga ake aiwatar da waɗannan abubuwan ɗin. Za ga cewa a ƙauyukan Sokoto ne wanda ba za a iya aika sojoji Yawwa, a wannan wajen ba.
inda tsaro ya karanci.
Saboda me yasa? Saboda babu ingantaccen rayuwa a wannan wajen ɗin. Za ga cewa abin da suke samu a birni, a waɗannan ƙauyukan ɗin babu. Watakila ma wajen kira a waya za ga cewa babu network, babu komai da komai. Shi sa su kansu sojojin ɗin suka kasa rayuwa a waɗannan ƙauyukan ɗin. Shi sa za ka ga cewa a koyaushe ko da za a aika jami'an tsaro, ko da za su tafi, za ka ga kwana 2 za su yi, kwana 3 sun juyo sun dawo, saboda ba za su iya yin rayuwa a can ba, ba su saba ba. To su da kasancewansu 'yan asalin waɗannan ƙauyukan ne, me yasa ba za a ba su ba? Ni a nawa ra'ayin ɗin, a amsa musu buƙatunsu, a horas da su, a ba su waɗannan makaman ɗin su kare kansu, saboda gaskiya ana cin zarafinsu.
Ta wani ɓangaren, Hadizatu Isa, idan kika duba ta wani ɓangare, ina gani kamar wato barazana ce ga al'umma, ko in ce wato haɗari ne ga al'umma idan ya zama na cewa an taimaka musu da makaman. Ba kya ganin ta wani ɓangare su ma al'ummar da suke buƙata, ko in ce waɗannan Sakkwatawa, ba kya ganin ka iya haifar da illa ko wasu matsaloli ko ƙalubale idan ya zama na cewa kowa da kowa ya mallaki makamai a wannan wato ainihin ɓangare da ke fuskantar taɓarɓarewar tsaro?
Shi yasa na ce maka a horas da su.
Ko akwai abokan gaba, ba iya 'yan bindiga ba ne.
Sosai, ba za a iya a ba su bindiga kai tsaye ba. Shi sa na yi maka magana a horas da su. Kaga a yau na idan ana horas da ɗan sanda, ana nuna masa kishin ƙasa. Yawwa, kaga idan ana gwamnati ta horas da su, za a nuna musu, za a fahimtar da su kishin ƙasa da sauransu, da akwai yanayin da za a horas da su da sauransu. Amma kai tsaye idan aka ce za a ba su bindigogi, a nan ne za a iya samun illa. To amma kaga cewa idan aka horas da su kamar yadda aka horas da 'yan sanda da sauransu, to kaga cewa a nan za a iya samun nasara, saboda su sun rayu a ƙauyuka kuma za su iya kasancewa a ƙauyuka, kuma su suka buƙata, su suka ce suna so. A san yadda za a yi a tafiyar da su. Gwamnati ta iya aikinta, ta san yadda za ta yi da su, amma ba a ce kai tsaye a wurga musu bindigogi a sallame su a ce su je su kare kansu ba. A'a, kaga haka za su samu illa, saboda wasu daga cikinsu za su iya shiga tawagar 'yan ta'adda, abu kuma ya daɗa ci gaba bayan ana son a samu kwanciyar hankali. To kaga kamar yadda na faɗa maka tun fari, sun yi tunani mai kyau, sun zurfafa tunani wajen neman wato taimako gurin gwamnati, saboda akwai wasu zaka ga cewa sai su kama bindigan ma su yi abin da suka ga dama, ba a sani ba, ba su buƙaci a gurin gwamnati ba. To amma tun da yake wannan sun kai kokansu, sun nuna ƙorafinsu, to kaga cewa gwamnati za ta iya amsa musu da hannu biyu biyu, a horas da su.
Da makamai ba, ta dai mayar da hankali.
In ma ba za ta taimaka musu ba, a ƙarfafa tsaro. Yawwa, a ƙarfafa tsaro kawai a wannan ɓangaren.
Za mu ci gaba da Mali.net. A nata shafin ta rawaito man fetur na ƙara ƙaranci, inda ake jira tsawon awanni 3 a wasu tashoshin. A birnin Bamako, gidajen mai da dama na fama da ƙarancin man fetur. Lamarin wanda tuni aka fara fuskanta a ranar Litinin ya yi muni sosai a jiya Talata 7 ga watan Oktoba. Masu ababen hawa dai a halin yanzu suna kokawa. Makonni guda kenan ƙasar Mali dai ba kwanciyar hankali, Hadizatu Isa, gaskiya ƙarancin man fetur suna fama. Akwai gidajen mai da yawa ma da an riga da an rufe a yanzu. Kuma in ka duba kwanakin baya-baya ne ita wannan gwamnati ta Mali ta kulla wato yarjejeniya ta man fetur da jamhuriyar Nijar, ta yadda za a yi a shimfiɗa wato ainihin bututun mai daga ainihin tsakanin waɗannan ƙasashe biyu, Mali da jamhuriyar Nijar, ta yadda wannan ƙasa ta Mali za ta dinga amfana da man fetur na jamhuriyar Nijar. To sai dai ga duka alamu abin da bai yi tasiri ba, musamman arewacin wannan ƙasa ta Mali, irin su Gao, su Kidal, su Timbuktu da sauransu, inda aka fi fuskantar taɓarɓarewar tsaro. To yau an waye gari gaskiya ƙasar Mali a yanzu hakan nan tana fuskantar ƙarancin man fetur sosai sosai. Da dama sun rufe gidajen mai ba don komai ba saboda babu ainihin mai, abubuwa makamantansu. Hadizatu Isa, ta wani ɓangare ba kya ganin akwai wato su ma 'yan ta'adda ko in ce 'yan bindiga waɗanda suna da hannu dumu-dumu kan wannan al'amari? Domin so da dama ana bayyana cewa Wasu daga cikinsu suna fasa kwabri na wannan man fetur ɗin, wanda in ka duba shi ma yana taka muhimmiyar rawa, yana yin tasiri matuka wajen rashin wato ainihin man fetur a cikin wannan ƙasa ta Mali. Ba kya ganin ta wani ɓangaren su ma akwai nasu a ciki, wanda watakila wani irin kira zaki a halin yanzu ga shi shugaban riƙon ƙwarya na wannan ƙasa ta Mali, Assimi Goïta?
To a gaskiya za ga cewa rashin ƙarancin man fetur a ƙasar Mali, musamman ma za ka ce wannan abin ya fi damun al'umman babban birnin ƙasar Bamako.
Bamako.
Za ga cewa musabbabin abin da ya haddasa ƙarancin man fetur, kamar da ka faɗa, 'yan ta'adda ne, saboda akwai garuruka da Nilos da wasu garuruka guda biyu, za ga cewa waɗannan garurukan ɗin aka fi safaran man fetur wanda ake iya kawo a fito da shi a kawo shi sauran manyan birane a ƙasar Mali. To za ga cewa a wannan karo 'yan bindiga sun mamaye wato waɗannan garurukan, wanda bai isa ya ba ma masu saye da sayarwa na man fetur damar fitowa ba da wato wannan man fetur ɗin. Shi ya kawo ƙarancin man fetur a ƙasa, wanda za ga cewa har gidajen man fetur wato babu, duk a rufe saboda rashin man fetur. Bayan da ka faɗa dai, ƙasar Mali na ɗaya daga cikin ƙasashe a nahiyar Afirka, musamman yammacin Afirka, take fuskantar wato barazanan 'yan ta'adda, wanda a gaskiya har ila yau dai sun kasa magancewa, duba da yadda suka yi hannun riga da sojojin Faransa, wanda suka maye gurbinsa da sojojin Rasha, amma wanda har ila yau dai ba su da yawan wanda za su iya taimaka musu wajen yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. To kuma musamman ma waɗanda suka mamaye wato waɗannan garurukan guda biyu su ne wato ƙungiyar JNIM, wanda Yauwa, wanda suke Eh, su ne suke addabar su a wannan lokacin ɗin.
JNIM. masu ikirarin jihadi ne ko?
To za ga cewa har ila yau dai gwamnatin ƙasar ɗin bata fito dai ta yi magana a game da hakan ba, wanda ya kamata a ce an je an wato waɗannan garurukan domin ganin me ya kamata a ce a yi domin sako waɗannan mutane da sauransu, saboda an mamaye garurukan ɗin, ba dama a fito da man fetur. Man fetur kuma yana da matuƙar amfani, yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam, wanda za a ga cewa ababen hawa da sauransu da manyan gidajen kamfani da suke ayyuka, musamman idan an yanke wuta, waɗanda suke da gidan kifi da sauransu da abinci, idan an yanke wuta suna amfani da man fetur na man wannan man ɗin na zubawa a janareto da sauransu da ababen wata zirga-zirga. Duk zaka ga cewa yana da wato muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Idan aka ce yau babu man fetur, to kaga cewa zai iya kawo cikas a tattalin arzikin ƙasa. To kaga cewa ya kamata a ce, ni a nawa ganin, gwamnati ta yi yadda za ta yi domin ganin yadda za ta yi ta magance wannan matsalar, domin ba za a kwashe wata a ce ana fuskantar wannan matsala ba, domin tun 'yan kwanaki ne suka kasance babu man fetur. Kaga yadda mutane suka yi wato dandazo a gidan man fetur domin neman mai, amma duk da haka dai babu. To na ga har ila yau ba samar da mafita ba, domin har yanzu na ga cewa suna kokawa. To amma ya kamata gwamnati ta san yadda za ta yi, kamar yadda muka san cewa tana wato yaƙi ne da ta'addanci ƙasar Mali haɗe da haɗin gwiwar Nijar da Burkina Faso, yanayin da suka haɗe kai saboda wato wannan yaƙi da ta'addanci da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. To da fatan cewa kamar yadda suke wato nuna ƙwarewarsu wajen ganin cewa sun yaƙi 'yan ta'adda, da fatan cewa wannan karon ma shi Assimi Goïta zai iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin an magance wannan matsalar.
Duk da dai gwamnatinsa ta ɗauki ma mataki a yanzu ko, ta ce duk wanda aka kama yana wannan fasa ƙwaurin man fetur zai fuskanci hukunci mai tsananin gaske. Jaridar Bamako za mu ci gaba da ita. A nata shafin ta ce shugaban majalisar riƙon ƙwarya ta ƙasa NTC, Janar Malick Diaw, ya gabatar da jawabi a ranar 6 ga watan Oktoba yayin buɗe taron kasafin kuɗin Oktoba na 2025 a hukumance a cibiyar taron ƙasa da ƙasa ta Bamako. A cikin jawabin da ya yi mai ɗauke da faifan siyasa da 'yancin kai, ya yi Allah wadai da hannun da ƙasashen ƙetare ke yi a hare-haren ta'addanci da ke kawo baƙin ciki ga al'ummar yankin Sahel. Wannan zargi dai ba karo na farko ba ne, kuma ba za mu iya mu ce ita ƙasar Mali ba ce ta fara wannan zargi. Idan ka duba a Hadizatu Isa, ƙasar jamhuriyar Niger ita ma, musamman ƙarƙashin wato gwamnatin Janar Abdourahamane Tiani, ya daɗe da zargin wato ƙasashen ƙetare akan cewa suna da hannu dumu-dumu akan taɓarɓarewar tsaron da ake fuskanta a cikin ƙasarsa. A kwanakin baya, sanin kanki ne, ya bayyana cewa kuma wasu waɗanda jigajigai ne 'yan siyasa ko 'yan ƙasar tarayyar Najeriya Wanda yake ganin watakila zai ya mai bayyana sunayensu na ganin cewa su suke kawo mishi tashi-tashin hankula, musamman ɓangaren tsaro a cikin wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar. To wannan dai shugaban majalisar riƙon ƙwarya ne Malick Diaw, wanda yake shi ma wannan zargi na cewa lallai akwai hannu. To kin ga za mu ya mu ce kusan bakin su ne zo ɗaya da jamhuriyar Nijar da kuma ita wannan ƙasa ta Mali. Ya kike gani naki hasashen, ko in ce taki mahangar, mai Hadizatu Isa, akan wannan al'amari? Kina gani akwai yiwuwar hannun 'yan ƙasashen ƙetare akan al'amarin da ake fuskanta ta taɓarɓarewar tsaro a waɗannan wato yankuna, ko in ce a wannan yanki na Sahel?
To, kamar yadda na faɗa ɗazu, ƙasar Mali, Burkina Faso da Niger, kasancewa dukkaninsu shugabannin riƙon ƙwarya ne, bayan sun wato kasance a madafun ikon ƙasashen, suka yi hannun riga da wato ƙasar Faransa da kuma Amurka, wanda da suke taimaka musu a ɓangaren tsaro. To a yanzu za ga cewa suna zargin su da hannu wajen haddasa wato rikici a waɗannan ƙasashen guda uku, wanda kuma har ila yau dai suna sake jaddada hakan akan cewa su ne suke wato sanya hannu domin a ce sun gaza da duk wato matakan da suke ɗauka da duk wato hukuncin da suke yankewa na ganin sun kawo kwanciyar hankali a ƙasashensu. To amma waɗannan ƙasashen ɗin na wato ƙasashen waje, nahiyar Turai, suna kawo musu cikas a cikin abubuwan da suke sa a kan gaba. To kaga cewa ni abin da zan iya cewa a wani ɓangare da hannunsu a ciki wajen taimaka ma 'yan ta'adda domin wato kawo fitina waɗannan Yawwa, saboda wato koransu da aka yi a waɗannan ƙasashen nahiyar Afirka wanda suka kwashe Ni a nawa ɓangaren na ce akwai hannunsu a wani ɓangaren a wato wannan rikicin da ake ci gaba a waɗannan ƙasashen ɗin, kasancewa yanayin da aka wato buƙaci su fita daga waɗannan ƙasashen da suke ta ɗiban arziki da abin bai musu daɗi ba.
ƙasashen Turai. shekara. Babu hannun ƙasashen makota?
Za ga cewa a fusace suka fita waɗannan ƙasashen, musamman ma sojojin Barkhane na ƙasar Faransa. Za ka ga yanayin da aka buƙaci su fita, musamman ma a Nijar, da ƙyar aka sanya shi jakadan Faransa a wannan lokacin ɗin da ke kafe a Nijar, aka sa shi ya fita. Kai ma kaga yanayin da aka dinga wato cece kuce da sauransu, rikici dai kafin ya bar wannan ƙasar ɗin. To kaga sun bayyana cewa wannan abin bai musu daɗi ba. To dole ne a nan, kamar yadda waɗannan shugabannin guda uku suka ce za su ƙarfafa dimokuraɗiyya a ƙasar ɗin, ba za su irin mulkin da waɗanda suka gabace su ba, kasancewa akwai mulki a ƙasa, to amma su ba sa cin amfanin mulki, amfanin wato arzikinsu. Akwai arziki a ƙasa, amma ba sa cin amfanin arzikinsu. Wasu ƙasashe ne daban suke zuwa cin wato amfanin arzikin. Yasa suka nuna cewa su ba za su irin wannan mulkin ba, za su irin mulki ne kamar nasu a nan nahiyar Afirka. To kaga su kuma bai musu daɗi ba, na nufin cewa an kore su a ƙasa bayan cewa suna ɗiban arziki. To amma a yanzu ba su da hanyar da za su bi na ɗiban wannan arziki. Kuma waɗannan shugabannin guda uku sun sha alwashin wato magance matsalolin da ake fuskanta. To kaga waɗancan ne su ne suka ɗauki wannan damar ɗin domin ganin yadda za su yi waɗancan su cika alƙawuran da suka ba ma wato al'umman ƙasashen ɗin. To kaga shi yasa su ma suka wato suke sa hannu a cikin rikicin da ake fuskanta a wato waɗannan ƙasashen ɗin guda uku. To ni na ganin cewa kamar yadda suke zargin su, to da fatan cewa za su iya bakin ƙoƙari wajen ƙwaƙƙwaran bincike domin gano a cikin waɗannan ƙasashen ɗin wane ne yake da hannu wajen haddasa rikici a waɗannan ƙasashen ɗin.
Za mu ci gaba da Leadership Hausa nata shafin, ta ce 'yan Najeriya sama da miliyan 33 ne ke fama da matsananciyar yunwa, cewar Akpabio. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewa sama da mutane miliyan 33 a Najeriya na fama da matsananciyar yunwa, inda ya buƙaci gaggawar ɗaukar mataki daga gwamnati ƙasar tarayyar Najeriya. Wannan dai ya biyo bayan buɗe taron da ya yi, wanda bayan sun je hutu na 'yan wato ainihin sa'o'i, wanda bayan sun dawo buɗewar wannan wato taro na majalisar dattawa, ya bayyana wannan wato ainihin ƙudirin nasa, ko in ce hasashe, kamar yadda ya ce. To ƙididdiga dai ta yi yawa sosai idan kika duba miliyan 33 dududu al'ummar ƙasar Najeriya kika duba suna da yawan gaske, miliyan 200 ko da 50 da 'yan kai, abubuwa makamantansu. To yau an waye gari a nashi tunanin ko a tasa manufar mutane miliyan 33, Hadizatu Isa, ƙasar tarayyar Najeriya na fama da matsananciyar yunwa, ko in ce wato tsadar rayuwa da sauransu. Wani irin mataki kike gani ya fi cancanta, ya fi dacewa Gwamnati ta ɗauka a halin yanzu domin ganin cewa abin ya ragu, ko in ce wannan adadi ya ragu? Idan ka duba halin da ƙasar Najeriya take ciki a yanzu, me fi cancanta, wala Allah ɓangaren noma ko ɓangaren sabunta ko in ce gina masana'antu, samarwa matasa aikin yi da sauransu? Wani irin dai mataki kika ga fi cancanta, ya fi kamata a mai da hankali na ganin cewa an samu sawaba ko biyan buƙata na raguwar tsadar rayuwa ko yunwa a ƙasar tarayyar Najeriya, Hadiza?
To a gaskiya gwamnati ita kanta ta san matakin da za ta ɗauka, to amma har ila yau dai bata magance wa al'umman ƙasar matsalolinsu ba. Don ni ina ganin cewa idan aka rage farashin kayan masarufi, a wannan abin ɗin zai iya taimakawa wajen samun mafita ga al'ummar Najeriya. Domin idan har a yau za a ce mutane da dama suna fama da rashin aikin yi na farko, na biyu kuma a ce ga tsadan abinci, to kaga cewa hakan ba zai yiwu yauwa yake ƙaruwa.
ba. Wanda farashi a koda yaushe
To kaga inda a ce a yau za a rage farashin kayayyakin abinci kamar shinkafa da sauransu, kaga tun lokacin Muhammadu Buhari ba a amince da shigowa da shinkafan wata ƙasa ba, da shinkafan Najeriya ake amfani. To kaga inda a ce akwai hanyar da za a bi domin ganin yadda za a rage farashi da sauransu, to kaga cewa abin zai iya wato yiwuwa. To kuma ga da har da abin nan ƙarfafa noma a Najeriya. To kaga idan aka ƙarfafa noma, idan a daina kaiwa ƙasashen waje, a dinga amfani da shi a cikin gida, shi ma zai iya taimakawa wajen wato kawo ƙarshen yunwa a Najeriya. To amma za ga cewa abu ya haɗu, ga rashin aikin yi, ga kuma tsadan abinci. To ta yaya za a yi mutum ya ci abinci? Ai dole ya kwana da yunwa bai ci ba. To amma idan har an ɗan sauwaƙa masa wajen rage farashin abinci, to kaga cewa a wannan zai iya samun damar samun abin da zai sa a bakinsa. Kuma za ga cewa nahiyar Afirka akwai abinci matuƙa, to amma ɗaukan da ake kaiwa ƙasashen waje, wanda ake rage ƙalilan ɗin ne ake sannan a zo a tsadanta mana. Kaga ga cewa shi ne yake kawo mana wato cikas. To amma idan har aka rage musu farashi, aka ɗauki matakin rage farashin abinci, a ga yadda za a yi a ƙarfafa noma kuma a ƙasar, to kaga cewa waɗannan abubuwan ɗin zai iya kawo sauƙi a ƙasa.
A matsayin shi na shugaban majalisar dattawa ko?
Yawwa.
Ya yi kira ga gwamnati kuma ya zamana cewa ta amsa kiran. Insha Allah za mu karkare da DW Hausa, inda shafinta ta ce cikar shekaru 2 da Hamas ta kai hari kan Isra'ila, dubban mutane sun taru a kudancin Isra'ila don jimamin waɗanda suka rasa rayukansu yayin da ƙasar ta cika shekaru 2 tun bayan harin Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba. Jiya ne ko shekaru 2 cip cip cip, Hadizatu Isa, ranar 7 ga watan Oktoba 2023 Isra'ila ta fara kai hari zirin Gaza. Kuma biyo bayan ma ita wannan ƙasa ta Isra'ila, a can zirin Gaza ɗin ma akwai 'yan uwa waɗanda sun fito suna jimami, musamman inda aka kai hare-hare a wurare daban-daban a can zirin Gaza, suna tunani ga wato 'yan uwansu da suka rasa rayukansu. Yau ana ƙididdiga mutane sama da 65,000 ne suka rasa rayukansu tsawon shekaru 2. Mecece mahangarki, Hadizatu Isa, game da wannan yaƙin da har ila yau an kasa ganin wato ƙarshen shi, biyo bayan taron da aka yi a Masar a halin yanzu, ko in ce a cikin kwanan nan, taro tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu na ganin yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan al'amari? Kuma kada mu manta, har ila yau dai Amurka tana nan a matsayin mai shiga tsakani na kawo ƙarshen wannan al'amari. Mecece mahangarki tsawon shekaru 2 kenan cip cip wannan yaƙi?
To, 7 ga watan Oktoba, ranar da Hamas ta kai wa Isra'ila hari kenan, saboda ita ta fara kai hari, sa'an nan wato Isra'ila ita ma ta mayar da martani, wanda tun daga wannan lokacin har ila yau shekara ta 2025 aka kasa samun wato mafita, wanda har ila yau dai ana ci gaba da gashi, ana ci gaba da kai hari a can wato Palestine, ana ci gaba da kai hari a zirin Gaza, wanda za ga cewa dubunnan mutane sun rasa rayukansu, ciki har da ƙananan yara wanda ba su ji ba, ba su gani ba, wanda suka rasa rayukansu kuma suke cikin matsanancin hali na yunwa, wanda yunwa ne ya yi sanadin wato rasa rayukansu, wanda ake hana su abinci. Isra'ila suke hana su abinci, suke hana ƙananan yara abinci. An yi magana, an yi tarurruka saboda kawo ƙarshen wannan, amma babu. Babu abin da ya fi bani tausayi a cikin wannan yaƙi kamar farkon watan azumin da ya tsince su a cikin wannan yaƙin ɗin. Yanayin da Falastinawa suka yi kira Ga Isra'ila da ta sassauta musu domin su samu su yi ibadansu cikin kwanciyar hankali ba tare da yaƙi ba. Duk da haka Isra'ila ta ƙi amincewa. A farko farko dai sai ta yi kamar ta amince, to amma daga baya a cikin azumi da azumi a bakinsu haka suka dinga wahala a wannan yaƙin ɗin. Wajen buɗe baki ma haka keɓewa suka dinga yi na yin buɗe baki da sauransu. A ranar sallah, yadda ake buƙatar dukkanin musulmi ya kasance cikin farin ciki, su suka dinga kasancewa cikin baƙin ciki ba tare da sun wato kasance a cikin walwala ba. Suna nan ne ga sunan dai suna kuka, suna tunani yanayin da a da suke wato fuskanta, yanayin da a da suke cikin farin ciki idan aka ce ranar sallah ce. To kaga Netanyahu a gaskiya ya ɗau alhakinsu sosai, ya ɗau alhakinsu matuƙa. Mutane da dama sun rasu, yanayin da har suka zo suka saba. To har ila yau dai, kamar da muke faɗa dai, an kasa magance matsalar, duk da cewa ƙasashe da dama a faɗin duniya sun fito sun amince da Palestine ta kasance wato ƙasa mai cin gashin kanta, ta kasance ƙasa mai 'yanci, inda shi Donald Trump ya fito ya nuna cewa bai amince da hakan ba, bai gamsu da yanayin da wato shugabannin ƙasashen nahiyar Turai da sauransu da suka fito suka amince akan cewa ya kamata Palestine ta kasance ƙasa mai gashin kanta, ƙasa wanda ce ya kamata a ce ta samu 'yancin kanta. Duk da haka dai har ila yau dai ba mu ganin wato canji na ganin an kawo an ɗan sassauta yaƙi a tsakanin waɗannan ƙasashe ɗin guda biyu, wanda Netanyahu shi a gaskiya ya sha alwashin cewa za su ƙwace wannan sashin ɗin na zirin Gaza. Palestina ma gabaki ɗaya, Palestine gabaki ɗaya da suka yi sha alwashin cewa za su ƙwace wannan ƙasar. Mun dai fatan mu da fatan cewa a wannan shekarar za mu ga ƙarshen wannan yaƙin, saboda ƙasashen duniya sun fito sun nuna goyon bayan su ga ƙasar Palestine, yadda shi Donald Trump da Netanyahu suka haɗe kai ga wannan ƙasar ta Palestina na ganin cewa shi sun ga bayan wannan ƙasa. To da fatan cewa wannan shekarar za a kawo ƙarshen wannan yaƙin.
To madalla, tare da sako fursunoni ko, wanda shine ma babbar ajandar da take nan a wannan tattaunawar tasu. Masu kallo, ƙarshen tattaunawar tamu kenan tare da Hadizatu Isa. Godiya ta musamman ga Adamu Sado, injiniya a ɗakin watsa shirye-shirye, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Malam Abdullahi Sado muka gabatar da wannan shiri tare da Malam Zakari Sado mai kula da 'yan jaridu. Ni Abdulaziz Garba da na gabatar da shirin muke ce da ku, ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.